It's Amjad Records Production.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Zauren Sha'irai. Shirin Zauren Sha'irai shiri ne wanda zai dinga zaƙulo maka sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tasha tamu ta Standard Voice Television, inda za mu dinga kawo su ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu domin mu tattauna da su akan harkar da ta shafi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Shamsuddin Abubakar Sadauki, wanda zan dinga jan ragamar shirin a koda yaushe. To a wannan mako zan iya cewa mun zakulo ɗaya daga cikin zakakuran sha'irai wanda suke zaune a cikin jihar Kaduna. Wannan ba wani ba ne, zan iya cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To masu saurare za su so san a cikakken sunan bakon da muke tare da shi a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh. Da farko dai sunana Mikael Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Ibrahim Babu Jayayya cikin lamarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To kafin mu shiga cikin shirin, Malam Abba Babu Jayayya, ina ka samu wannan lakabi na Babu Jayayya?
Na'am, to shi lakabin Babu Jayayya ya samu ne dalilin harkan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dalilin wani kasa'id da ake faɗan babu jayayya kan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga to ya kamata a dinga amsa wannan sunan nema gaba ɗaya. Tana aka samu sunan Babu Jayayya din.
To a bacin jin ina ka samu wannan suna na Malam Abba Babu Jayayya, na san masu kallon mu za su san takaitaccen tarihin Malam Abba.
Na'am. To alhamdulillah, da farko dai kamar yadda ka faɗa, an haife ni a garin Kaduna a cikin Igabi Local Government a nan Hayar Gasa. Kuma an taso daidai gwargwado, an taɓa ilimi ɓangarori guda biyu duka, a ɓangaren boko da kuma ɓangaren addini. Alhamdulillah.
To za ka iya wato tuna wani shekara ne ka tsunduma a cikin harkar nan ta yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Eh, tunawan zai yi wuya, amma akalla da yanzu za a iya kai shekara 10 zuwa 11.
A gaskiya za a ce an daɗe. To Malam Abba, ka san a ko da yaushe me ya ja hankalinka ma ka shiga wannan harka ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Za ka ji wasu sha'iran sun ce sun fara ne tun daga sauraron kasidu na sha'irai, ko kuma akwai wani wanda yake a unguwarsu suka ji su ma suna da sha'awa. To kai ta ya ka tsunduma wannan harka?
Na'am, to alhamdulillah, da farko dai tun wancan lokacin mun kasance masoyan kasidin Maulana Sharif Rabiu Usman Baba sosai, saboda ina ji suna ratsa min zuciya sosai, musamman alakar su yana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana yaban nakan ji ina ma ni ma ina da daman da ni ma zan yi irin wannan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana nan ana nan, tunda ana son abin nesa ake ji, to hankali ma muka fara jaraba namu har aka kawo wannan matakin da ake kai yanzu.
To Malam Abba, ka fara da halifancin Sharif Rabiu Usman Baba ne ko a wancan lokacin kasidinka ka fara yi tun a wancan lokacin?
Alhamdulillah, lallai ba a fara da halifanci ba.
Na'am.
Amma dai an amfana da abubuwan da suke faɗa sosai, musamman kiyaye yadda zubin waƙan yake kasancewa da yadda za ka tsara ta ta zama ka kiyaye kafiya da dai kuma ma'ana, ka ɗauko komai a daki-daki. Lallai an amfana da wannan abin sosai fiye da yadda ake tunani.
To za mu iya cewa wato tun daga wancan lokacin da ka fara wannan harka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, za a iya cewa kasidinka adadinsu za su kai guda nawa ne?
To alhamdulillah, in na ce ga adadin kasidun lallai zan yi ƙarya.
Babu wani kiyasi da Malam Abba yake ajewa, musamman a ce tunda ana a harka za a iya cewa kai a kiyasi na yi kasidu kamar adadi kaza?
A kiyasi zan iya cewa an yi kasidu za su kai kamar guda 300.
300.
Wanda a yanzu haka, wanda ko yanzu haka a tare da ni akwai za su kai 200 da wani abu. Abin da yasa na ce ba zan kiyaye adadi ba, akwai lokacin da ana ta yin kasidun da yawa, lokacin ba a tura ma kowa, suna nan a wayana ne ni kaɗai. To sai Allah ya mun jarabawa da ɗaukewan batan waya. Sai aka ɗauke wayan kuma kasidun na kai. To sai zama na rasa su gaba ɗaya, kuma sakamakon wanda aka rubuta din su ma babu su a rubuta.
Za mu iya cewa Malam Abba, a wani lokaci ka fi amfani da shi gurin rubuta kasidunka? Wani zai ce ma idan dare ya yi can ya zauna a ɗaki to ya fi amfani da wannan lokacin, wani kuma zai ce yana cikin tafiya ne ma. To ban sani ba, Malam Abba, wani lokaci ya fi amfani da shi wurin rubuta kasidun nan?
Alhamdulillah, lokutan duka da dare din Da rana da safiya ɗin, duka kowane lokaci akan yi amfani da shi. Kawai ita waƙa aba ce wadda take buƙatar natsuwa. Sanda ya kasance kana cikin natsuwa, baka da wani damuwa, to zaka iya samun abubuwa suna zuwa maka yanda zaka rubuta kasidan. Misali, zaka iya zama cikin dare ne ka samu natsuwa, za kuma ta iya da rana ne ka samu natsuwan, za kuma ta iya da safe ne ka samu natsuwan. Don haka duka wani lokutan, kowane lokaci ana amfani da shi wajen rubuta, amma dai daren ya fi.
To, amma a cikin kasidinka gaba ɗaya guda 300 da Malam Abba Bajayayya ya rubuta, zan iya cewa duka an shiga studio an buga su, koko a cikin wayannan kasidin akwai wa'inda ba a je an buga su a studio ba?
Eh, wanda aka buga ɗin su ne za su kai wannan adadin. In ana magana da wanda ba a buga ba kuma, za su iya kaiwa kamar 350.
Ah, to nan ba al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske. A cikin wayannan kasidu da kai guda 350 za mu ce, wacce ce bakandamiyanka a cikin wannan kasidin? A kan san ita musamman harkan yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya cewa batu ne duk wanda ka ga yana cikin harkan, batu ne wanda duk wanda ya yi mai daɗi ne, saboda wanda aka yi mawa kuma da manya-manyan bayin Allah da ake yaba a cikin harkan. To amma dai a ciki zaka ga akwai wanda kai kanka ka fi son ka rera ta a gurin maulidi ko kuma a gurin majalisi.
Na'am. To, idan aka ce bakandamiya, ana nufin wadda aka fi so, wadda na fi so, ko kuma wadda jama'a suka fi so?
Wanda kai ka fi so, za mu zo gurin wanda jama'a suka fi so.
To, alhamdulillah, kasidan da aka fi so kamar shine zaka kasidan da mutum duk yanda ya zo majalisi bai da yayi kasidin nan bai yi wa'innan kasidun ba har ya tashi. Lallai kasidu ne guda biyu, wanda akwai Bankwana, sannan akwai kasidan Mahaifiya. Lallai nakan yi amfani da su. Farkon budewa nakan fara da Bankwana, in na gama zan rufe nakan yi kasidan Mahaifiya, wanda har wanda suka san hakan ma, ko na zo na kalli irin lokaci saboda kar ka shiga haƙƙin wasu, an irin tsayawa zaka sun ce, "Ah, ba a mana kasidan Mahaifiya ba." To sai a dawo a yi ta ita ma.
To, ina san masu saurare ma da suke kallon mu a daidai wannan lokaci za su so su ji wannan kasida da kake budewa da kuma kullewa a
Na'am, to alhamdulillah. Ita na Bankwana ina cewa ne: Ya Rasul manzan tsira ɗan Aminatu, kai ne gatana. So nake a ranar bankwana da kai za a kai ni makwanci na. Zama da kai manzan Allah shine cikakken jin daɗi. Ina ta burin kallon ka a rayuwata Mahamudi. A farke ne ko gun bacci, ka zo mu gana zaljudi, ko kuma ni ka kira ni na zo Madinati inda kake kwana. Idan a barci ne muka gana da kai mafi kyawun hali, da sannu na san wata rana Annabi zan ganka a fili. Idan kira na kai kuma can, ka ce mawa masu makulli su buɗe ƙofar dan na shigo, na zo na ganka masoyina.
To Allah ya saka da alkhairi. Na tabbatar da cewa masu kallon mu sun tabbatar da cewa wannan waƙa ta ratsa zuciyarsu ƙwarai da gaske. To banda wakan Bankwana, akwai wakan da kai magana, kai maganan kasidu ne guda biyu a wanda kake rerawa. To za mu so ita ma ɗayan kasidar da kake yi kai mana ko da baiti ɗaya ne zuwa biyu a cikin kasidar.
Alhamdulillah. Ya ce, wasannin ki mahaifiya, ban san ya zan na biya ki ba, sai dai na yi maki addu'a Allah ya baki gurin zama a fadar Annabi shugaba. Uwa kin yi mana taimakon da ni ban san adadinsa ba. Da farko da can babu ni a duniya, ba a yi ni ba. Da Allah Rabbi ya so ya yi ni, bai yi ni kamar Adamu ba, sai so na zo ta cikin uwa ba da shawarar ɗan wane ba. Uwa ke ta ɗawainiya da ɗa tun kafin haihuwa. Ta ɗau ciki na wata 9, wata ma a wuce haka ne kuwa. Zama da ƙyar, tashi da ƙyar, ta jure dukkan damuwa. Wasu ma sukan mace ne dalilin wannan haihuwa.
To Allah ya saka da alkhairi a Malam Abba Bajayayya. To masu sauraron mu, idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, kana tare da mu ne a wannan tasha tamu ta SVTV, inda muke tattaunawa da sha'irinmu na wannan mako, wato Malam Abba Bajayayya, inda muke tattaunawa da shi a daidai wannan lokaci. Da fatan masu saurare za ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu. To masu saurare, a daidai wannan lokaci za mu je mu dan saurari wannan kasida wacce take bisa na'ura. Idan muka Muka dawo za mu ɗaura a cikin tattaunawa wanda muke yi da sha'iri, wato wanda ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Jama'atu Shu'ara'ul Islam Mudau Saidul Anam ne ta jihar Kaduna baki ɗaya, Malam Abba Ibrahim Bajayayya, inda muke tattaunawa da shi. Za mu je mu dawo, idan muka dawo kada kai nisa da akwatin rediyon ka, ga wannan.
Shugaba sirrin Allah ya abun alfahari, zuciya da rai da jikina naka ne al'arabi. Ya shugaba sirrin Allah abun alfahari, zuciya da rai da jikina naka ne al'arabi. Ka sani yadda raina yake shigewa yanayi, nai ta zub da hawaye ina faɗin ya zan yi, wacce hanya zan bi ta kai ni inda masoyi, shugaba ka amince amin abun al'ajabi. Ni zan taho da tahowarka in ka ba da umarni, ko ta ƙasa ko sama babu wanda za ya hana ni. In kayan Allah ne mai rabon saƙonni, babu komai a cikin ka banda Allah rabi. Tabbatarwar haka ce ta sa na ƙara karatu, na ga amfanin zama da masu rubutu. Ɓangaren soyayya ta wanda rai ya mutuntu, dan shi ban kokwanto shi ne mabuɗin gaibi. Sirrikan sarrafa zuciya da ruhi da jiki naka ne, kai ka raba su Sidi Ɗaha ma'aiki. Duniya duk an sallama masaukin baƙi naka ne, ga mu gaban ka Sidi mun ma ladabi. Ɗaha dube muka ce da mu mu ƙara matsowa, don kusancinmu da kai ne abin burgewa, banda kai ba wani abu da muka yi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa da sauraron wannan kasida ta Malam Abba Ibrahim Bajayayya a cikin shirin namu na Zauren Sha'irai, inda muke tattaunawa da shi a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu. Malam Abba Ibrahim Bajayayya, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, Malam Abba Ibrahim Jayayya, kafin mu tafi hutun rabin lokaci akwai tambayar da na so in yi maka. Shin Malam Abba, idan ka yi kasidinka akwai wani shehi ne ko kuma sha'iri da kake bawa yake duba ma kasida? Kamar yadda nake ji sha'irai da yawa suna magana, akwai wato bangarori da dama, akwai ɓangaren kafiya, akwai ɓangaren dango, sannan akwai bangarori dai da yawa da sauransu. A ta ɓangaren wato abubuwan da ya kamata a jingina wa shugaba sallallahu alaihi wasallam da ɓangaren da ya kamata a ce an duba, a wani sha'iri ne yake duba ma? Mu fara da sha'iri, wani sha'iri ne yake duba maka kasida?
To alhamdulillah, a ta nan gefen tun kasidan farko akwai shi garkuwa Alhaji Muhammad Sunusi Alhassan Kunni, wanda dama muna tare da shi a Rigasa. To lallai tun kasidan farko, abin nufi aka ce sha'iri zai duba kasida, zai duba ya tsarinta yake tafiya na ita matakinta na kasida din, kamar yadda ka faɗa, kiyaye kafiya da sauran abubuwa makamantan irin haka. To kaga dole ta nan gefen zaka samu sha'iri din. To alhamdulillah na samu nasara a nan tun a kasidan farko, wanda na yi shi kafin a duba ni. To da na kai Malam Sunusi ya ji, tun a lokacin ya ce duk tsarin da ake buƙata waƙa ta kasance da shi an kiyaye shi a wannan lokacin. To daga wani lokacin dai in dai sha'irin ne ba a ƙara kaiwa an duba ba, tunda dai dama na farko an ɗauko tsarin, dama abin da kake so ka kiyaye shine ya tsarin ya yiwu. To tunda aka ce kuma tsari ya yiwu, kaga an riga an sallami wannan gefen kenan.
Na'am, ta ɓangaren shehinnai fa?
Na'am, ta ɓangaren shehinnai kuma, kamar yadda aka sani ina da shehi Shehu Muhammad al-Bashir Bello na Sanin Awal radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa rahama da kusanci.
Amin.
Da aka yi kasida an kai masa ya duba, Sai ya ce to lallai ya yi izini, ga wakilci nan, ya sa wani bawan Allah ya duba, wanda Sayyidi Muhammad Nasir yana zawiyan. To lallai ta nan gefen akan ba su kasidan su duba, kuma alhamdulillah ba a cika samun ƙalubale a ciki ba, amma dai akwai wanda yake duba. Sannan akwai dan uwana Malam Sani, wanda shi ya fara kasidan kafin ni, da ni nake masa amshi.
To haka yake, amma a dukkan Al'amuran da ɗan adam yake yi akwai nasarori da kuma ƙalubale da yake fuskanta.
shi ma yana cikin wanda suke dubawa.
Mu fara da nasarorin da ka samu a cikin wannan harka ta yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa'insu nasarori Malam Abba Ibrahim Bajayayya ya samu?
To alhamdulillah, gaskiya nasarar da aka samu ba ta iya ruwa ba. Saboda abu ne a ce ka fara tun daga guda ɗaya ka kai matakin guda kaza, kaga wannan ba ƙaramin nasara bane. Sannan ga nasara ita ma ta biyu, gashi alakan mu da manzon Allah da hidimar manzon Allah ya sa yau gashi muna wannan maganganu tare da ku. Yana daga cikin nasara shi ma. Suna da yawa da kaga kuma saboda yanayin lokaci ba za su faɗi ba.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam Abba Ibrahim Bajayayya, akwai kuma ƙalubale da zaka ga akan fuskanta a kowane harka, a musamman ku sha'irai, zaka ga kun ɗauka lokaci kuna shiga ƙauyuka, kuna shiga garuruwa domin yin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani ƙalubale Malam Abba Ibrahim Bajayayya ya samu a cikin wannan harka?
To alhamdulillah, kamar yadda yake dama duk abin da yake akwai nasara to akwai ƙalubale. Kuma duk mutumin da yake ya imani da kaddara to zai iya ganin mai kyau da mara kyau. Ina ganin ƙalubale din shine kaddara mara kyau kenan. To alhamdulillah su ma an same su amma ba su yi tasiri ba. Kamar yadda ka faɗa, aka shiga wani ƙauye, yau ka je wannan ƙauyen ka ga tun a yanayin masauki da za a baka za ka gane cewa fa kana cikin ƙalubale. Akwai kuma wanda tun daga masauki za ka gane ana cikin nasara. Akwai abin da ban cika manta ba da shi ba. Akwai wani ƙauye da muka shiga nan wajen hanyar Kano. Da muka sauka ƙauyen sai aka kai ni fada mai martaba. Da muka shiga fada mai martaba na ga kujera three seater. A nan ne masaukin mu. To tun da kai ni na ga abin da ce to ta gefe duk ga wasu buhuna na abinci a gefe an kawo masauki. Da aka zo aka aje mana abinci da zamu ci. Kawai ya ga fa, "Malam, ku fito, ku muke jira fa, ku fito." Da ce a to wannan lamarin haka za a yi shi. To da muka je muka dawo, lalle mun zo mun kwana cikin sanyi a yanayin nan sosai. To lalle wannan abin da kai ba da labarin shi saboda ya zama mun abin dariya ne daga baya haka. Na ce to dama ita harka in dai ka ɗauki hakan zaka ga nasarar za ta zo kuma kalubalen zai zo. To sai
Me burinka a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin harkar nan ta yabo gaba ɗaya? Menene burin Malam Abba Bajayayya?
To alhamdulillah, burin da nake yi da shi wanda kuma nake so Allah ya cika min shi shine yin yabon manzon Allah saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba za a ƙara yin kasida ba, ya zama wanda aka yi Allah ya shaida an yi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma burin da ake da shi na biyu shine su ɗin kasidin su zama ƙarin samun kusanci da fiyan halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ba burin da ya wuce wannan.
To idan aka ce ma me kake so a gyara a cikin harkar nan ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Abba me zai ce? Mafi yawancin lokuta zaka ga akwai abubuwa da suke faruwa, musamman zaka ga ku ta ɓangaren ku sha'irai wayansu za su ce ba ma ta ɓangaren mu ba ne, akwai wayansu waƙoƙi da bai kamata a ce ana yin su ba, kuma zaka gansu ana yi da sunan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a ta ɓangaren ka, kai wani irin gyara kake ganin cewa ya dace a kawo a wannan ɓangare?
Eh, gaskiya gyararrakin suna da yawa, abun kuma yana mun ciwo sosai. Musamman duk abin da ka zama kana so, ba za ka taɓa so wani ya zama dalilin gaya ma abin da kake so magana ba. To alhamdulillah, sha'iranmu ko muna da amfani da wasu abubuwa wanda ya kamata mu dinga zuwa ana kiyaye mana su kafin mu yi amfani da su. Kamar musamman wajen kiyaye magana, wajen abin da zaka faɗa, duk abin da zaka faɗa ya raba kan mutane, ni a gani na, a tunani na, barin sa yafi zama alkhairi. Saboda in ka faɗa ya raba kan mutane, wani zai aibata abin, wani zai kaza, kaga dalilin ka an samu wani cece kuce a cikin al'umma. Idan zaka faɗa wa manzon Allah magana sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah kogi ne, duk yadda kake tunanin sa ya wuce haka. Sannan duk ta inda ka ɗebo za ka faɗa abin da wani ya faɗa abin da kai baka faɗa ba. To ka za ka faɗa abin da ya zama ya daidai da hankalin kowa, ba sai ka zo kayi abu an zo ana cewa me kake nufi da kaza kaza da sauransu ba. Kaga irin wannan kai ma za ka ɓata ma kanka lokaci, kuma su ma al'umma za ka ɓata musu lokaci. Lallai duk abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana buƙatar ladabi. Akwai abin da ke faruwa wajen gabatar da kamar majalisi haka da sauransu, wani abin yana damuna, musamman mu ga mu sha'irai. In ana majalisi akan yi nishaɗi da sauransu, abubuwa da yawa. To amma akwai abin da ake yi a gurin wanda aka ce ana ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa duk sanda ake ambatan sai na gurin. To akwai abin da ya kamata a dinga kiyaye shi wajen faɗa. Za ka ga wani abin ana yin shi wanda ko kai ne a gurin ba za ka yadda ka zauna a gurin ana yin shi ba. Za ka ga wannan ba daidai ba. To amma akwai manzo Allah a gurin kuma sai ka ga an yi abin. To lallai wannan abu ne wanda ya kamata mu gyara shi.
Ne dukkan mashairai, ban cire kaina ba, ya kamata mu gyara shi lalle kam.
To Malam Abba, a gurguje, a ɗazu na maka tambaya cewa kasidin da kai ka fi so, akwai kuma kasidin da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke so a koda yaushe. Kai wannan wace kasida ce wacce kai ka lura cewa masoya ko a gurin majalisi suna so ka rera wannan kasida?
To alhamdulillah, da farko dai akwai kasidan yan faira wadda nake masho Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma still akwai kasidan Shehu Ibrahim din ita ma, wadda in aka zo gun taro ɗin masoya sukan ce ba a yi su ba.
To bari mu ɗauka guda ɗaya daga cikin su sai a rera mana. To a yi mana na yan faira ɗin.
Na'am. Ku faɗa musu kowa ma ya sani mu 'yan faira ne. Da fari ina saka sunan wanda ya mutane ya aljan, ba don komai ba kawai sai dan muke bauta masa ne. Ina kuke ne a halin lahi, yau ma gaba jayayya ya zo da sabuwar wata waƙa ne. Ku taya ni da amshi ne. Zan yi ta ne wa masoyina, masoyin manzan Allah, komai yanayi dan annabi ne. Domin annabi ne. Sunansa in ba ku gane ba shine Barhama Abdullahi, kar dai ku ce masa Allah ne.
To Allah ya saka To Allah ya saka da alkhairi, Malam Abba ba jayayya.
A'a, shi bawan Allah ne.
Amma Malam Abba ba jayayya, a gurguje, saboda yanayin lokaci, wani shawara zaka ba ma musamman sha'irai masu tasowa a cikin yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Saboda wayansu lokutan zaka ga wani yana so ya shiga harkar nan ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ma san ta yaya zai fara ba. Wani shawara zaka ba su?
To shawara zan ba mu gaba ɗaya. Duk abin da kake so ka shiga baka sanya za ka yi ba, babban almuhim abin da ya kamata ka fara yi shine alakantuwa da wanda suke yi. Yanzu kamar yanzu ai na faɗa ma ni ban da hanyar da zan ga Sharifi a lokacin. Amma sai na alakantu da kasidunsa, wanda kuma har yanzu gashi dalili ya kawo yanzu muna cikin membobi na kungiyarsa. To kaga wannan bibiyar abin da muke so mu yi ta hanyar da ya kamata shi ya jawo mana haka. A lalle duk abin da kake so ka shiga, kowane irin abu ne, ko da ba harkan yabo ba, ka fara neman waɗanda suke ciki, sai su baka shawarwari ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi. Sannan shawara ta biyu shine duk abin da za ka yi, musamman sha'anin yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almuhim shine ka ji za ka yaban dan Allah, dan soyayya ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu in ya biyo baya, alhamdulillah, za ka yi maraba da shi.
To Malam Abba ba jayayya, a cikin harkar nan ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne allon kwaikwayon ka?
To ana nufin mai gida?
Mai gida, ƙwarai da
wanda za ka iya ganin kana yin wani abu irin nashi ko kuma a
Irin nashi. Eh, abu za a iya cewa wanda kai kake kwaikwayon shi a cikin harkar yabon manzon Allah sallallahu
To alhamdulillah, akwai garkuwa Alhaji Muhammad Sunusi Alhassan Kunni, wanda shine shugaba a yanzu na Shari'a Islam da Wasu Anam na wannan gari namu na Kaduna. Lalle na zama abin kwaikwayo na da yawa, musamman da ƙasa. In na ga waƙa akan abu kaza, to nakan ga cewa ba laifi bane, saboda da laifi ne ma ba zai ba, ni ma bari in kwaikwaya in yi ma wani abin irin haka waƙa. Kamar irin misali nasiha da wasu abubuwa, kaga ba sa cikin yabo. To amma in na ga yana yi, ni ma in ce a to ni ma bari in jaraba duk akan yi wannan.
To a gurguje, a abinci, wani abinci ka fi so?
Eh, gaskiya ne abinci, in dai abinci ne, ina son abinci da miya mai kyau.
Komai inda aka ce da miya.
In dai aka ce da miya, amma ka samu tuwo. Tuwo shi da ka
To ta ɓangaren tufafi fa, wani kala ya fi burge ka?
Tufafin sawa?
Eh.
To gaskiya kaga ina son fari da kore. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so. Sannan ina son kaya brown sosai.
To Malam Abba, muna godiya ƙwarai da gaske da ka ba mu lokacin ka muka tattauna da kai. Masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci zamu naɗa tabarman shirin namu na zauren sha'irai, a madadin shi bakon namu, wato Malam Abba Ibrahim Bajayayya, da kuma wanda suke kai goro suke kai mari ta bayan fage suke yi mana aiki tukuru domin komai ya tafi daidai. Shamsuddin Abubakar Sadauki nake cewa ka ci gaba da kasancewa da tashar Standard Voice TV a cikin shirin nan namu na zauren sha'irai da sauran shirye-shiryen mu ma baki ɗaya.